Wai jama'a, kun san me yake faruwa a Turkiya? Turkiya fa yanzu an kullo mata wani bala'in faɗa, ce kuma ce ƙasar Yahudu da ƙasar American sun kullo mata wani bala'in faɗa na cikin gida wanda sai dai a yi mata addu'a a yanzu. Sai dai a yi mata addu'a a yanzu. Saboda magana da zan gaya muku a yanzu, magana nake muku, ƙasar Turkiya tana cikin masifa, tana cikin bala'i na ɓangarori daban-daban, na masifu daban-daban wanda ƙasar Yahudu ta ƙulla mata. Idan ba ku manta ba, tun lokacin da aka karɓi Siriya, aka yi amfani da gwamnatin Jolani aka karɓi Siriya, tun daga wannan lokacin ƙasar Yahudu take mamayarta, kuma ƙasar Turkiya ma take mamayarta. Amma sai aka zo aka haɗa wani guri guda ɗaya inda kowa yake ƙoƙarin yayi mamayar inda gurin arziki yake. Nan take fa ƙasar Yahudu ta so ta dakatar da gwamnatin Turkiya akan cewa ta daina mamaya, ba su yi haka ba. Shi kuma ƙasar Turkiya ita ma ta ƙiji, ta ci gaba da yi. Nan take fa wato Netanyahu ya fito ya gaya wa Erdogan cewa in fa yace zai ci gaba fa, kaman yana buɗe ƙazamin faɗa tsakanin shi da ƙasar Isra'ila ne. Erdogan duk da haka bai ci ba, yadda ƙasar Yahudu take mamaya shi ma haka yake mamaya. To shi shege ne, a yi amfani da shi, a yi amfani da munafurcin shi ya zalunci al'ummarsa, ya zalunci al'ummar musulmi, a ci yaƙi a ƙasar, sai ku arna ku zo ku yi mamaya, kuma a ce shi kada yi mamaya. Shi fa nan ya ƙara yin, ya ci gaba da abin da yake yi. Nan take fa ƙasar Netanyahu ya fito ya ce masa kaman yana wasa da wuta ne, zai ballo masa masifar da bai taɓa tunani ba. Nan take muka fito muna murna a kwanakin baya, muna cewa faɗa zai katame tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Turkiya, munafukai biyu Allah ya haɗa su. Ashe ba abin ba ta nan ya fito ba. A yanzu maganar da nake muku, wa'annan 'yan tawayen na Turkiya masu neman 'yancin kansu, wato Kurdawa, sun samu muggayen makamai, suna amfani da muggayen makamai na neman 'yancin kansu na cikin Turkiya. A yanzu haka suna nan suna fafata wuta tsakaninsu da gwamnatin Turkiya. Abu na biyu kuma da zan gaya muku shine, wa'annan 'yan tawayen Jolanin masu ƙaryar sunna wanda suke kashe kowa da kowa, suka bar ƙasar Yahudu take zuwa take mamaya, wanda idan abu ya gagare su za su buga gwamnatin Yahudu ta ɗauko jirage ta ƙara bambama mutane, su kuma su fito su ƙarasa. To a yanzu haka sun fara kai manya-manyan hare-hare a sansanonin Turki, a sansanonin sojojin inda Turkiya ta mamaye. A yanzu haka sun fara kai manya-manyan hare-hare na cikin Siriya kenan, a lokacin da ita kuma ƙasar Yahudu take nan take ci gaba da mamayarta. Kuma ga kuma irin Kurdawa da su ma suka fito da kayan faɗansu, kuma ga zanga-zanga masu neman a cire wannan munafikin shugaban ƙasar wanda aka yi amfani da shi ake ci gaba da al'ummar, ake ci gaba da kashe al'ummar Annabi da kuma farraka al'ummar Annabi, wanda har gobe har jibi kullun, har gobe har jibi kullun ƙara ƙaruwa 'yan zanga-zanga suke yi. To a yanzu dai sun rasa inda za su sa kansu. Na farko, mamayar da ya a cikin Siriya na ƙoƙarin ya samu abin duniya, ana nan ana kai manya-manyan hare-hare tsakanin su da gwamnatin Jolani. Na biyu kuma ga Kurdawa, su ma suna nan suna neman yancin kansu a wani ɓangare na Turkiya. Na uku kuma ga ƙasar America, ita kuma tana nan tana janye manya-manyan makamanta, tana mayar da su Ukraine na ƙoƙarin taimakawa Ukraine. Kun ga yanzu an haɗa musulmi da musulmi faɗa. Ƙasar Yahudu kuma tana nan tana ta mamayarta, hankalinta kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wa'annan fa ƴan uwanku ne musulmai, amma da su taimaka wa ƴan uwansu musulmai su yi nasara, a'a, gwara su yaƙi ƴan uwan nasu musulmai, su ma su zo taimaka wa ƙasar Yahudu ita ta yi nasara. Yanzu dai gashi duk irin halaccin da Erdogan ya yi musu, duk irin makaman da ya bada, duk irin amfani da aka yi da shi wajen fito da munafurci, duk irin yadda yake goyon bayan ƙasar America, yake goyon bayan ƙasar Yahudu, to yau dai gashi Yahudawa sun nuna masa abinda halinsu na gaskiya, halinsu na gaskiya. Shi yasa muke tantaman cewa ba musulmi bane, saboda daman su aikin su ne cin amana. Yanzu dai gashi nan inda yake tunanin ya ci din, an gwabza faɗa tsakani, kuma gidan nashi an kullo masa masifa, kuma ga 'yan zanga-zanga suna ƙara yi, gashi shi kanshi neman sauke shi ake yi, ga kuma Siriyan bata samu ba, kuma gashi ita ƙasar Yahudin tana nan tana ci gaba da mamayarta. Saboda haka mu ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya raka.
Kai har kana da bakin kira na munafiki? Kai har zaka iya kallon tsantsan ido na ka ringa cewa da ni munafiki? Kai ka isa? Idan uwarka da jini ta haife ka, ba da man gyaɗa ba, ba da man kaɗai ba, ba da fetur ba, ba da gas ba, don uwarka ka fito mu yi muƙabala da kai. Ko kuma mu za mu bakka da ƴan uwanka ne. Allah ya riga ya haɗa ku faɗa ai. Ai Allah ne ya haɗa ku faɗa da ƴan uwanku. Ka gama da su tukuna, ka gama da ƴan ɗarika da ƴan shi'a da ƴan qur'aniyun, ka gama da su tukuna kafin mu zo mu yi da kai. Kai har ka isa ka kira ni munafiki kai? Wallahi uwarka kanta bata kai wannan matsayin ta haifi wanda za mu yi jayayya da shi ba. Daƙiƙi kullum kana shago guda, baka gaba baka baya. Ka zo mu yi da kai.
Ba wannan zagin na bayan fage ba, an zo ana kiran maganar zaman lafiya kana.
Wallahi al'azim, wannan raddin da wannan kiristan ɗin, ko kuma ce arnan da ya maida wannan bawan Allah, wallahi al'azim yayi mugun burge ni. Wallahi yayi min abin da na tabbatar da cewa watan wata rana sai an zo da wannan marhala. Abu na farko, na rantse da girman Allah, irin ku masu kafirta ƴan uwansu musulmai, ku ne kuka jawo matsayin da yanzu halin da muke ciki a arewa, har kiristan ne yake challenging ɗinmu, sai yake shiga cikin musuluncin mu, ana fafatawa da shi. Abin da a da bai isa ba, ko kusa da gurin bai isa ba, bai ma isa ba, bai ma isa ma ya shigo ɓangaren addinin mu bai isa ba, wallahi sai dai mu shiga nasa. Amma lokacin da aka turo ku, kuka zo kuka baza da awarku ba irin ta manzan Allah ba. Dan duk wa'annan malaman masu dogon gemun nan, na rantse da girman Allah, ba wai an turo su ba ne, ba wai an turo su ba ne dan su ciyar da addinin musulunci gaba. Zan faɗa in ƙara faɗa, ba wai an turo su ba ne dan su kafa addinin musulunci. Wallahi azim an turo su ne dan su lalata musulunci. Wallahi makiyan musulunci ne duka wa'annan. Yanzu abin da wannan kiristan din ya faɗa, kana da hujjar da za ka kare kanka? Ba ku da aiki in banda kafirta ƴan uwanku, in banda tozarta ƴan uwanku, in banda ku mai da ƴan uwanku kafiri da kafiri. A lokacin ga irin aikin da aka aiko ku ku yi can, amma kun kasa yi. Ai Baban Chinedu ya ba ku kunya, ai Baban Chinedu ya sa ku kunya, ya sa ma ga baki ɗaya ma mun tsane ku, wallahi mun tsane ku, saboda aikin Baban Chinedu da yayi na ɗan lokacin nan kaɗai ya fi naku na shekara 1000. Yanzu gashi nan ya zo na tilandin ɗinka, ku je ku ƙare da ƴan uwanku musulmai, ku je ku kare, idan kuka gama kashe kanku sai kuma sannan mu zo. Wannan fa ba wai ya faɗa ba ne saboda karan kansa ba, abin da aka tsara ne kuma yake tafiya yanzu a duniyar musulunci da kuma kan mu Afirka din. Idan aka tusa mana kiyayya, muka je muka yi ta yaƙi ka irin abin da yake faruwa yanzu a nan Gabas Tsakiya da kuma can Najeriya, idan muka gama kashe kanmu, su kuma sannan sai zo su ƙara samu. Wannan abin da yake faruwa yanzu a Gabas Tsakiya ne shi ya zo ya gaya maka abin da yake cikin ransa ne. Idan kai baka sani ba, wawa ne, baka san ya magana take ba. Mu mun sani, saboda mu muka san siyasar duniya, muka san kuma abin da yake tafiya a duniya, kai baka sani ba kenan. Abin da ya faɗa shi shine, yanzu kana da abin da za ka kare kanka? Kana da abin da za ka kare kanka a kanka? Baka da shi. Abu na farko, abin da zai baka takaici, ya baka mamaki, ya baka bakin ciki, wallahi sai ka zo Saudiya. Duk irin wa'annan malaman masu dogon gemun nan, wallahi lazim idan suka zo Saudiya ka haɗu da su, kowanne sai yaƙe da ɗaga hannu, kowanne sai yaƙe da daga hannu. Kuma abin takaici, abin bakin ciki dai, kabar ku guda ɗaya ce, masallacin ku ɗaya ne, Madinar ku ɗaya ce. Babu a cikin masu kafirta kafirtan nan babu wanda ya je wani ɓangare ya ce nan Makka ne ko nan Madina ne, babu wannan. Kuma duk wani abu da za ga suna tsaurarawa a kansa, ai abu kaza haramun ne, ai abu kaza bai dace ba, ai abu kaza duk wanda ya arne ne. Idan ka zo ɗakin Ka'aba ko ka zo Saudiya, sai ka samu an kafa, sai ka samu ana yi, kuma bai isa ya ce ƙala ba, bai isa ya hana ba. Ai mu abun takaici ne, ai sai kun zo kun gansu masu kafirta mutanen nan. Na rantsi da Allah, an kaga mutum yana tafiya sai ya baka tausayi. Kana ce masa wane dai ga ya daga hannu, a lafiya, ya kake, ya kaza kaza kaza. Wannan kafirta kafirta da wannan kallon raina hankalin, sai ya koma gida zai ƙara ɗaura, saboda a can aka tsara mai. Amma a nan ya zama abun tausayi. Ai kar muke kallon ku, ai kar muke kallon ku. Ai abun takaici ne ku gama kafirta mutane, amma kuma duka idan kun tashi ku zo masallaci ɗaya, ku zo gurin ziyara ɗaya, ku zo ku yi dawafi guri ɗaya, ku zo ku yi Safa da Marwa waje ɗaya, ku tafi ziyara Madina, ku tafi guri ɗaya. Baka isa kuma ka ce wannan mutumin arne ba ne ko kafiri ne a wannan gurin. Kana ce masa arne ne ko kafiri ne, na rantse da girman Allah, a wajen nan sai an tafi da kai, ko kai waye ne. Na rantse da girman Allah, wani zafi a ƙa'ida da wani zafi akan musulunci, wallahi azin a dai nama na arewa, na Afirka, na arewa na Najeriya, wallahi akwai rashin yawo. Da kuna ziyartar ƙasashen Larabawa, ba ma Saudiya ba, ku je ku ziyarci ƙasashen Larabawa ku yi rayuwa a wannan gurin. Na rantse muku da girman Allah, abin sai ya baku tausayi. Sai ka tabbatar da cewa mu ga baki ɗaya ma a cikin jahilan ma na ƙarshe ne. Ko ku zo kuna raina mana hankali. Yanzu gashi an zo kadamin da su za su dinga faɗa, ku je ku kashe kanku, idan ku kashe kanku sannan mu mu zo mu ƙarasa ku. Kuma abin haka yake, abin haka yake. Amma kun zo kuna to wani kaza to shi yasa a kullum muke gaya muku cewa wani abun fa, da a ce kai musulmi ne da a ce kai ba musulmi ba ne, gwara a ce kai musulmi ne. Ka ji ko? Kuma sannan dai baka isa ka maida mutum wuta kuma ka maida ka kai mutum wuta ba, saboda kai ma ne ma kake a gun Allah. Amma ku ba ku da aiki in banda kafirta junanku. In kun tada jijiyan wuya sai wajen kafirta juna. Bayan shekarun baya ba haka muke ba. To yanzu dai kunya ta kagare ka, sai ka fito ka bashi amsa. Ku je ku gama kafirta ƴan uwanku, ku gama kai kan ƴan uwanku cikin wuta, ku gama kirkire kirkire, ku yi ta kashe kanku, su kuma daga baya sai su zo su karasa ku. Kaga shikenan kun taya su aikin da za su yi, kun taya su kamar abin da yake faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya. Allah ya kyauta.
Kun ji kunya.